Kenan akwai abubuwa guda biyu manya da suke damun mu halin yanzu: karyewar tattalin arziki da kuma taɓarɓarewar tsaro. Har yanzu a wasu jihohi kamar ita Zamfarar da makwabtanta irin su Katsina, irin su Sokoto, da kuma in ka ƙara matsawa irin su Neja, har ma da wasu ɓangarori na Kaduna, duka akwai irin waɗannan matsaloli. To kuma shi ma tsaro, tun lokacin da aka ce akwai mushkila game da shi, to fa kuma rayuwar mutane dole tana cikin garari. To gaskiyar lamari shi ne, ko da gama gari ba su fahimta sosai ba, amma babu shakka ƙwararru cikin al'umma sun san cewa dalilin faɗawar mu wannan yanayi da muke ciki wasu kurakurai ne da aka yi ta yi shekaru da daɗewa, wanda kuma rashin gyara su ya haifar da sakamako mummuna, wanda yanzu kusan duk wanda ya ce zai yunƙurin gyaran ma sai ga cewa kamar baya yin komai. To ko ma dai menene kurakuran da suka faru, barnan da ta faru, wanda za a fara fuskanta da zargi da kasawa shine shugaban ƙasa da masu taimaka masa wanda suke tare da shi, gwamnonin jihohi da wanda suke taimaka musu, ɓangarorin jami'an tsaro ana samun sa, a ɓangarorin malamai masu karantarwa ana samun sa, a ɓangarorin hatta sarakunan gargajiya da ake ganin cewa su matsayinsu ya zamanto matsayi ne na tarihi na tuna baya, ba mulki suke yi ba, to amma kuma suna da ƙima. Ƙimar tarihi da suke da ita a cikin zukatan al'umma su yanzu tana ba su damar a ji kamar cewa su ma masu mulki ne. Su ma suna da nasu kason. Malamai, kowane ɓangare na nufin malaman addini da sauran jama'a, kowanne ne akwai ɓangarorin da yake da kasawa ya kamata yi bai yi ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin. Babu shakka wannan matsala da ka ambata na irin hali da muke ciki a Najeriya umuman da kuma arewacin Najeriya hususan, al'amari ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Farko dai, tabbas a Najeriya muna cikin yanayi da za a iya kira karayar tattalin arziki, wanda kuma wannan ya sabbaba abubuwa da yawa ta harkar rayuwar mutane yau da gobe, yadda ya zamanto hukuma da ta saba ba da tallafi game da abin da ya shafi man fetur shekara da shekaru, ta samu kanta kamar da ta bayyana wa talakawa cewa ba ta da ikon haka. Saboda haka aka ɗauke wannan tallafi. Ɗauke wannan tallafi tabbas ya canja wa talakawan Najeriya rayuwa a lokaci guda. Kuma canji ba wanda yake zuwa a hankali ba, wanda ya zo lokaci ɗaya. To saboda haka wannan lamari ne babba. Farashin kayayyaki ya tashi ya ninninka. Sannan saboda raunin tattalin arziki, ƙarancin kuɗaɗen shiga daga waje, wanda sun yi ƙaranci in aka kwatanta da irin bukatu da muke da su na kayayyakin waje. Wannan ya sa samo manyan kuɗaɗe na duniya, musamman dola, ya zamanto babbar matsala. Saboda haka kuɗinmu na naira ya zamanto ya faɗi warwas a gaban dola. Kenan kayayyaki farashinsu ya ɗaga, sannan kuma babu kuɗin, kuma kuɗin ko da an same su ba za su sayi kayayyaki na a zo a gani ba. Saboda haka duk rukunai na rayuwa ta yi tsanani sun riga sun haɗu. Wannan ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki kenan, wanda kuma yana daga cikin abin da ke shafan rayuwar mutane kai tsaye. Sannan kuma ga harkar zama lafiya ko harkar tsaro, Wadda wannan harka ta tsaro, duk da a wasu ɓangarorin ko a wasu jihohin an samu sauƙin abin, amma har yanzu akwai jihohi da ake fama da abin, musamman jiha da take ita ce number one cikin wannan al'amari na harkar kidnapping da garkuwa da mutane, da mafi yawancin wanda suke gudanar da wannan abu Fulaninmu ne, sai kuma wanda za su koya daga gare su ko wanda suke aiki da su. Kuma wannan al'amari ya samo asali ne daga jihar Zamfara. Har yanzu a wasu jihohi kamar ita Zamfarar da makwabtanta irin su Katsina, irin su Sokoto, da kuma an ka ƙara matsawa irin su Neja, har ma da wasu ɓangarori na Kaduna, duka akwai irin waɗannan matsaloli. To kuma shi ma tsaro, tun lokacin da aka ce akwai mushkila game da shi, to fa kuma rayuwar mutane dole tana cikin garari. Kenan akwai abubuwa guda biyu manya da suke damun mu halin yanzu: karyewar tattalin arziki da kuma taɓarɓarewar tsaro a wasu ɓangarori na wannan ƙasa. Amma duka wannan abubuwa idan aka haɗa su, za a ga cewa kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ne cikin Suratul Shura: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir." Dukkan wani abin da ya same ku na musiba, fa bima kasabat aydikum, to dalilinsa shine abin da kuka tsororta ko hannayenku suka tsororta. Nan ma Allah yana yafe da yawa, yana yafe muku kurakurai da yawa, baya kama ku da su. To gaskiyar lamari shine, ko da gama gari ba su fahimta sosai ba, amma babu shakka ƙwararru cikin al'umma sun san cewa dalilin faɗawar mu wannan yanayi da muke ciki wasu kurakurai ne da aka yi ta yi shekaru da daɗewa, wanda kuma rashin gyara su ya haifar da sakamako mummuna, wanda yanzu kusan duk wanda ya ce zai yi yunƙurin gyara ma sai ga cewa kamar baya yin komai. Ko da mutum ya zo da ƙarfin niyya, za ka cewa kamar ba za a samu wata natija ba. Domin shi ɓarna ana iya yin sa cikin ɗan ƙaramin lokaci, to amma gyara sai ya ɗauki lokaci da yawa. To ko ma dai menene kurakuran da suka faru, ɓarnan da ta faru, ko da ba ka tsarkake kowane ɗan Najeriya ka ce baya da hannu gaba ɗaya, to amma wanda za a fara dubawa, wanda za a fara zarga, su ne shugabanni masu mulki, domin su ne sahun farko cikin harkar gudanar da al'umma. Shugabanni da wanda ake shugabanta. Ana bukatar kowanne ne ya zamanto mai kishin ƙasa, mai yin abin da ya kamata domin gina ƙasarsa. To amma idan shugabanni suka gyaru, gyaruwar na ƙasa ko talakawa sai tafi zuwa da sauƙi. Amma idan shugabanni ba su gyaru ba, talakawa ko da sun gyaru, to akwai matsala babba har yanzu. Kamar yadda idan abubuwa suka kyautatu, jagoranci ya kyautatu, tattalin arziki ya yi ƙarfi, zaman lafiya tabbata a ƙasa, waɗanda za su fara ɗaukan credit ko za a fara yabo cikin halin da ake ciki su ne shugabannin mulki, shugaban ƙasa da wanda suke tare da shi, gwamnonin jihohi da wanda suke tare da su, shugabannin ƙananan hukumomi da wanda suke aiki da su, za su fara ɗaukan credit. Haka nan ma idan abubuwa suka taɓarɓare, wanda za a fara fuskanta da zargi da kasawa shi ne shugaban ƙasa da masu taimaka masa wanda suke tare da shi, gwamnonin jihohi da wanda suke taimaka musu, shugabannin ƙananan hukumomi da wanda suke taimaka musu. Ko da kuwa laifuffukan babu shakka a kusan kowane ɓangare ana samun sa, kamar da ake samun sa a ɓangarorin masu mulki, ana samun sa a ɓangarorin jami'an tsaro, ana samun sa a ɓangarorin malamai masu karantarwa, ana samun sa a ɓangarorin hatta sarakunan gargajiya da ake ganin cewa su matsayinsu ya zamanto matsayi ne na tarihi, na tuna baya, ba mulki suke yi ba, to amma kuma suna da kima. Ƙimar tarihi da suke da ita a cikin zukatan al'umma su yanzu tana ba su damar a ji kamar cewa su ma masu mulki ne, su ma suna da nasu kason. Malamai, kowane ɓangare na nufin malaman addini da sauran jama'a, kowanne ne akwai ɓangarorin da yake da kasawa ya kamata yi bai yi ba. Kuma dai menene abin da ya faru dai ya faru, kuma duk da muna shan wahala mu talakawa, to amma wannan yana iya zamantowa ta wani ɓangare ƙara kyautata halayenmu, mu fahimci cewa duniyar nan akwai mai tafiyar da ita. Iya iyawarmu da dabarunmu ba kowane lokaci ba ne za mu gamsu da cewa sun fitar da mu, sun iya fitar da mu, a'a, sai da ƙarfin Allah Maɗaukakin Sarki. An sani da yawa daga cikin ɓangarorin masu mulki suna iya iyawarsu, amma har yanzu kamar ka ce ba a yi komai ba. Saboda haka duk muna buƙata bayan kyautata ayyuka, bayan kawo kishin ƙasa, kama daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa na wajen masu mulki, talakawa, kowa da kowa ya yi burin kyautata Najeriya, ya yi aiki a ɓangaren da yake, ya ga cewa ya zamanto mai kishin ƙasa. Idan kana son ka san mizanin kishin ƙasa cikin sauƙi shine a duk lokacin da wasu al'amura guda biyu suka zamanto a gabanka, aikata ɗaya zai kawo maka wata maslaha, wataƙila zai tara maka dukiya, ka iya sayan mota ko motoci, ka iya sayan gida ko gidaje, ka iya sayan abinci ko abinci da yawa. Ka gana da maslaha a nan. Amma kuma zaɓen wannan ɓangare zai cutar da Najeriya a matsayin al'umma, zai ɓata wa Najeriya suna, zai rage tattalin arzikin Najeriya. To, abin da kishin ƙasa zai wajabta maka a wannan lokaci shine ka ajiye wannan maslahar kanka ɗin, abin da in ka ɗauke shi zai tabbatar maka da maslahar kanka, ka ɗauki abin da zai tabbatar da maslahar ƙasa ko maslahar al'ummar ƙasa ko ya tsare mutuncin ƙasa, ko da ko kai za ka rasa wannan amfanin kanka. Domin duk wanda ya gabatar da babbar maslahar ƙasa, a kwana a tashi ya taimaki kansa ne. Haka nan wanda ya tabbatar da maslahar, ƙaramar maslaharsa shi akan babbar maslahar ƙasa, ko da ya ji daɗi a yanzu, a kwana a tashi wannan jin daɗin zai dawo masa cuta. Kamar mutum ne da aka ce shugaban ƙaramar hukuma, shugaban jiha, za a ba shi kuɗin ƙaramar hukuma ko a ba shi kuɗin jiha. Maimakon ya yi abin da zai yi domin ya kyautata hanyoyin cikin jiharsa ko hanyoyin cikin ƙaramar hukumarsa ko hanyoyin cikin garinsa, ko ma shugaban ƙasa ne a bisa wannan misali. Idan bai yi ba, ya kasa kyautata hanyoyi, ya kasa samun da ya kamata, to babu shakka shi kansa wannan ciwo ko wannan cutar sai ta shafe shi. Domin zai wayi gari yana da motoci masu kyau, amma babu hanya mai kyau da zai bi da motoci. Zai wayi gari bayi da lantarki wanda yake lantarki ne da zai zo wa kowa daga madatsar ruwa ko harkar nukiliya ake amfani da ita ko ta iska ake amfani da ita, wanda zai ba kowa da kowa, kowa ya samu lantarkin cikin sauƙi. Shi kansa za a bar shi da wahala, domin ko ƙaran inji da tada injin a kowane lokaci, ko sanya masu tayarwa kowane lokaci, da saya masa gas ko saya masa fetur ko saya ko masa duk wani abu wanda zai tada shi, shi kansa musiba ce. Maimakon a ce kana tare da lantarki ka kunna ne ka kashe. To saboda haka mu ɗan Najeriya, farko mu ji tsoron Allah, mu san cewa kishin ƙasa ɓangare ne na addinin mu musulmi dai, domin sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hadisai sun inganta da suke tabbatar da kishin ƙasan Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallan da ƙasarsa. Malaman musulunci sun tabbatar da wannan. Kuma kishin ƙasa wani abu ne wanda yake na ɗabi'a cikin ɗabi'ar kowane mutum mai lafiyayyar ɗabi'a. In ka ga mutum shi ba ruwansa, kansa kawai ya sani, in aka ba shi amanar kuɗaɗen jama'a ya cinye su, ya yi abin nan, ya ji shi ba wani abin da ya dame shi, to babu shakka a tuhumi kwakwalwarsa, za ga cewa mutumin nan ba a bisa daidai yake ba. Muna fata Allah ya taimake mu.
Allah ya tausaya mana, kama hannayenmu, ya dawo mana wato da ƙimar ƙasarmu a idanunmu da kuma idanun sauran duniya, ya dawo mana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasarmu, ya ɗaga mana darajar kuɗaɗenmu ta yadda rayuwarmu za ta kyautatu.